Aure shine zamantakewa tsakanin mace da namiji bisa sharuɗɗai da koyarwar addinin Musulunci. Sai dai kuma rashin fahimtar juna a zamantakewar aure yana haifar da matsaloli daban-daban. Domin kuwa kamin a yi aure da farkon aure, kowa yana ƙoƙarin fito da halayensa da za su daɗaɗa ma abokin zamansa. Amma idan zama ya yi zama, za a gaji da hakan a fito da halayen gaskiya. Hakan shine yake yamutsa zamantakewar rayuwar aure. Kamar yadda wani magidanci ya huce haushin shi da matarsa ya mata dukan a kawo wuƙa. Ga yadda muka samu zantawa da ita kamar haka. Bayan Allah, za mu so mu ji abin da ya kawo ki wannan wuri.
Abin da ya kawo ni a wannan ofishi mai albarka shine mijina. Daga yamuci ya haɗa ni da shi, sai ya kama ni yana ta bugu har ya ji min rauni. Yana min ikirarin cewa duk inda zan kai shi in kai shi.
Shi ne mijinki na farko?
Eh, na taɓa auren wani.
Yana da wata mata bayan ke?
Bai da mata, ni an mata shi ta farko.
Me yasa ya muke wannan dukan na a kawo wuƙa?
Abin da ya saya buge ni, na ya zo ya hita sallah, na ci mashi zan je in kai caji. Sai ya yi shiru, alama in ya yi shiru in tafi. Sai na shiga makwabtan su adda sola, da na je na kai na yi magana caji na dawo, ina dawowa sai na isko ya rufe ɗakuna. Da ya rufe ɗaki misalin ƙarfe 5, ina zaune har ƙarfe 11 tsakar gidan. Sannan ya dawo, da yadda ya buɗe ɗaki ya koma falo ya kwanta, ni kuma na hau gado na kwance na. Ya asuba na ya fita ya sallah, ya fita sallah asuba ya dawo, yana dawowa sai ya gabro gambo da ƙarfi. Har labule na ya faɗi, yana faɗi sai na tashi na jawo labulen da ni in ɗebe ƙarfen. Yana ganin haka nan, to ni ganin naka labulen ne ya dame shi kawai sai ya kawo ni da bugu. Yana ta buguna har ban san inda kaina yake ba.
Ya gaya maki wani laifi da kika mashi?
Bai gaya min laifin da na mai takamame ba. Yanzu magana da aka cewa yi abin da na mai, ai in na ce zan hita bai ce in ta bane hita.
Gashi idanunki sun canza, duk sun rikide.
Abin da ya faru kulli ne, duk inda ya samu buguna ya ka dama ya ce min bai saki na sai ya min wata illa wura wadda zan hita da ita. Daga nan in ya kullin sai ya sa hannu ya kwakwala ya je. Duk da yana buguna in ban san inda kaina yake ba, sai can sai nan warhado, ina warhadowa sai ga makwacin mai isko ya shakure ni. Ina kakaki sai sun ka shigo sun ka yi min agaji.
Akwai wani mataki da hukuma suka ɗauka ko maga'isanki akan wannan mummunar duka da mijinki ya maki?
Ba wani mataki da mun ka ɗauka. An je asibiti an bani magunguna kuma na shanye su, amma har yanzu jikina ciwo ya kai, kuma idanun na nan na ciwo, kuma ga yanan duk abin da annan bai su ɗebe ba. Dan ya kai kamar an watsa min ƙasa ga idanu.
Baiwa Allah, to yanzu me kike buƙata?
Kuma wanga ofishi mai albarka da su shiga tsakani da su yi min da haƙƙina na bugun da ya min.
Ƙarshen rahoton kenan. Anas Ahmad Kobi, shirin Tabarma.